Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafi mai suna Tsakanin So, wallafar Aisha Angel. A asibitin babban ɗan Abba Rabi'u take aiki, Dr. Abdulmajid da yawa ɗaukar suke a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya saboda matuƙar kamar da suke yi. Ya zame mata mentor, yana kwatanta mata yanda abubuwa suke da yanda za ta zauna da mutane lafiya. Tana amfani da shawarwarinsa, wannan ne ya saka ta kasance mai farin jini. Tana ƙoƙari wajen ganin ta kula da gidanta da kuma aikinta. Idan aikin safe take yi, tun dare take gyara gidanta, ta shirya komai na karin kumallo. Ana kiran farko za ta ɗaura girki, tana gamawa ta shirya, su yi karin kumallo, kowa ya wuce wajen aikinsa. Tana tashi ta koma gida ta shirya musu abincin rana. Duk da a wasu lokutan tana samu ya girka musu, idan kuma aikin rana take yi, tun da wuri take gama ayyukanta na gida, ta girka abincinta ta ci, shi kuma ta jera masa akan dining table sannan ta wuce. Idan ta tashi tana komawa take haɗa musu abincin dare. Ko da yake dai mafi yawan lokuta tana tararwa ya girka musu, idan kuma aikin dare take yi, kafin magariba ta je ta gama komai. Da safe a gajiye take dawowa, ta yi karin kumallo, ta yi wanka, ta raka shi har mota, sai ta ga tafiyarsa sannan take komawa ta kwanta. Rumana ta kasance mai farin jini a wajen abokan aikinta da kuma marasa lafiya saboda ba ta kyamar kowa, tana da sakin fuska da son mutane, shi yasa ake yawan tambayar wace ce ita, sai a ce cousin ɗin Dr. Abdulmajid ce. Ba a mamaki saboda suna kamanni da juna, sannan shi ma yana da kirki, fara'a da son mutane, tana girmama kowa a cikin ma'aikatan asibitin, tana baiwa kowa girmansa, tun daga 'yan uwanta nurses, likitoci, cleaners, lab attendants da dai sauransu. Ba ta wulaƙanta ɗan adam duk kuwa da yadda yake. Sai dai akasi da kuma rashin fahimta na wasu mutane da kuma rashin haƙuri, domin duk yadda ka kai ga kyautatawa wani, sai wani ya ce baka kyautata masa. Tana ƙoƙarin sakaye sunayen waɗanda suka girme mata, cleaners waɗanda suka manyanta tana kiransu mama ko kuma innarmu. Tana da yawan fara'a sosai, shi yasa ƙawayenta nurses suke son hira da ita. Tana gaisuwar arziki da su, zama ne na amana. Sun san tana da miji, sai dai babu wanda ya san wane ne mijinta. A ɓangaren marasa lafiya tana tausaya musu, tana jin su a jiki, ta kwantar musu da hankali, sai dai ba kowa ba ne kake iyawa. Wani duk yanda ka yi masa sai ya yi ƙorafi, haka zalika akan abu kaɗan sai ya yi muku kuɗin goro ya ce ba ku da kirki. Har ta ɓalle murfin motar ta za ta shiga, sai kuma ta rufe ta, ta juya zuwa inda motarsa take, ta zauna a mazaunin mai zaman banza. Ya ɗan kalle ta, ta yi fari da idanuwa ta ce, "Yau kai ne za ka sauke ni, gandar tuƙi nake ji." Ya lakuce hancinta ya ce, "An gama, ranki ya daɗe." Ta murmusa ta ce, "Matar ranka shi daɗe," tana godiya. A tare suka yi dariya. A nutse yake jan motar, lokaci zuwa lokaci yana juyowa ya kalle ta. Hankalinta yana kan wayarta ita kuma. Idan ta lura sai ta yi murmushi. Har suka isa asibitin. Ya fito tare da zagayawa ɓangaren da take, ya buɗe mata ƙofa. Ta zuro ƙafafunta ta fito, ya naɗe hannuwansa a ƙirji yana mata magana. Da yawa ba san shi ne mijinta ba sai a ranar. Ashram Abdulaziz Muhammad sananne ne, attajiri, kyakkyawa, burin kowace ɗiya mace. Da mamaki Abdulmajid yake kallonta, ganin ta tsaye da Ashram ya ƙarasa tare da miƙa masa hannu suka gaisa ya ce, "Abdulmajid, cousin ɗinta? Eh, kai ne Ashram ko?" Ashram ya ce, "Ƙwarai kuwa." Sai da gabanta ya yanke ya faɗi, bata san ta inda za ta fara yi masa bayani ba. Sai da ya yi mata wani kallo sannan ya wuce. Ashram da ya lura da ruɗewar da ta yi, ya ce, "Menene?" Ta girgiza kai ta ce, "Babu komai." Ta kama hannunsa tana murzawa a hankali sannan ta juya ta wuce. Ji ta iya kira sunanta, ta juya ya ce, "Jakar kifa." Ta dafe kai ta ce, "Mantawa na yi." Ta karɓa ta juya tana tako sannan a hankali. Kai tsaye ta wuce ofishin Dr. Abdulmajid. Ta same shi a tsaye fuskarsa a murtuke. Ya ce, "Rumana, waye wancan?" Ta ce, "Ashram ne." Da tsawa ya ce, "What? Kanki tsaye kike faɗa min Ashram ne? Yayan mijinki fa kenan, me kuka aikata haka da rana tsaka?" Ta gane inda maganar tasa ta nufa, kanta tsaye ta ce, "Ashram shine mijina, Adil kuma ƙanin mijina ne." Da mamaki yake kallon ta ya ce, "Waye saurayinki a lokacin?" Kanta tsaye ta ce, "Adil ne." Ta ƙara saka shi a shakka sannan ya ce, "Kuma shine yanzu kike faɗa min cewa Ashram ne mijinki?" Daka mata tsawa yayi har sai da ta yi baya sannan ya ce, "Kar ki mai da ni ƙaramin yaro mana, tun kafin a haife ki nake da wayo na fa.
Sassauta murya ta yi ta ce, "Ka daina magana da ƙarfi, kada ka janyo hankalin mutane. Idan akan Ashram ne, zan yi maka bayani sosai." Ya ce, "Uhum, ina sauraron ki." Rumana ta kwashe dukkan abin da ya faru ta sanar da shi, da mamaki yake kallon ta ya ce, "Kuma kika yi shiru baki sanarwa kowa ba?" Ta ce, "Abbana ya san da maganar, kuma yanzu haka ita ma Umma ta sani. Maganar dalilin da ya saka na yi shiru kuma shine saboda bana so maganar ta zama sanadin mutuwar aure na tun ban tare ba a zo a fara ƙirga min aure, shi yasa na yi shiru. Kuma yanzu ina son sa, ina son mijina, ina son sa fiye da yadda na so Adil. Don haka please, na roƙe ka dan girman Allah, kar ka sanarwa da kowa, a bar maganar nan a yanda take." Abdulmajid ya ce, "To shikenan, amma dole in sanar da Abbi." Yana nufin Abba Rabi'u kenan. Ta ce fuska ta ce, "Please, shi ma bana so ya sani." Ya murtuke fuska tare da nuna mata ƙofa. Ta fara magiya, ya yi mata tsawar da babu shiri ta fita. Jiki a sanye ta fita. Wannan ranar ba ta cikin walwalarta, tana tsoron kada Abba Rabi'u ya magantu, ba ta son maganar ta fita, tana son mijinta, ba ta son a rinka magana mara daɗi a kansa. Sanin kanta ne idan labarin ya fita, dukkanin wanda ya ji sai ya yi Allah wadai da Ashram, wannan ne kuma abin da ba ta so ya faru. Ƙarshe da ta ga magana tana son kawo baya da ƙura, sai ta lallaɓa shi suka wuce ƙasar waje. A jirgi tana manne da shi, yana mata magana tana murmushi. Soyayya mai daɗi. A tare suka sako daga jirgi suna manne da juna. Gani yayi tana rawar sanyi. Ya zare katuwar kwat ɗin da ke jikinsa ya ɗaura mata. Ta yi murmushi ta ce, "Na gode sosai." Ya ce, "Yawa matata." Ta ji daɗin zamansa a ƙasar, sun more sosai, sun zuba soyayya. Ya yi yawo da ita, ta ga gari, sun je teku, sun hau jirgin ruwa, sun yi tsalle daga sararin samaniya. Wannan shine ya kasance mata lokaci mafi soyuwa. Sun sauka a babban hotel da ya fi kowanne tsada a ƙasar. A kowace rana wajen cin abincin da yake kai ta daban ne. Ta ci abinci iri daban-daban, mafi yawa sun yi mata daɗi, kaɗan ne ta kasa ci. Shi kuwa yana ci yana mata dariya. Ya yi mata lodi na siyayya, tana saka kaya. Yana ganin waɗanda suka yi mata kyau ya siya, kaya yake loda mata sosai kamar wanda za su buɗe shago. A ranar da suka cika sati 2 sun je shopping, ta sa riga ta fito, ya zuba mata idanu, babu reaction akan fuskarsa, ta riƙe ƙugu ta juya, ta ƙara juyawa, murmushi yayi yana mai kafe ta da idanuwa ya ce, "Ina son wannan guda uku." Sannan maganar tasa makalewa ta yi yayin da suka fara jiyo sautin bindiga. 'Yan fashi sun mamaye shopping mall ɗin, suna musayar wuta da jami'an tsaro. Rumana ta fasa ƙara yayin da abin da ya faru a lokutan baya yake dawo mata a kai. Da sauri ya janyo ta jikinsa ya rungume ta, tana ihu tana fusgewa, ya saka mata earpiece a kunne. Wajen janye ta, harsashi ya same shi a kafaɗa, ya saki ƙara tare da ƙanƙame ta yana mai ambaton Allah. Jami'an tsaro sun samu nasarar harbe 'yan fashin, sannan sun kama sauran. Aka ɗauki Ashram a ambulance aka wuce da shi asibiti. Likitoci suka samu nasarar cire harsashin, babu abin da Rumana take in ba kuka ba. Rudewa ya saka ta manta ta kira gida, yana farkawa ya gane ta kira gida, ta fashe da kuka tana girgiza kai, ya kama hannunta yana murzawa ya ce, "Ki daina kuka, kukanki yana saka ni cikin damuwa." Rumana ta fashe da kuka ta ce, "Please mu koma gida, bana son na mutu bana kusa da ahalina, please mu koma gida." Ya kama hannunta yana murzawa a hankali ya ce, "To shikenan, babu damuwa, idan na samu sauƙi za mu koma gida, amma ki goge hawayenki ki daina kuka kin ji?" Ya share mata hawayen yana murmushi. Throughout jinyar tana manne da shi, yana samun sauƙi suka juyo zuwa Abuja. Suna isa Abuja ta fara tsorata tana firgita. Abin da ya faru ya saka tsoron da ta manta ya dawo mata. Hakanan sai ta ruɗe ta dinga firgita. "Bindiga, ƙarar bindiga ne fa, please ka kai ni gida, please ka mayar da ni wajen ummana." Kuma babu jirgin da zai tashi a lokacin, tsautsayi ya saka suka kamo hanyar Katsina a mota, yana tuƙi yayin da take gefensa. Ta kwantar da bayanta akan kujera, kunnuwan tarfe da earpiece. Gani yayi an tare hanyar da duwatsu, tun a nan ya fara zargin wani abu. Yana ƙoƙarin yayi reverse, motar su ta tare bayansa. Suka firfito suna rufe da fuskokinsu, suna riƙe da bindigu. Rumana ta ware idanu tare da fasa ƙara, ganin bindigu daga nan bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Ashram ya ruɗe yana ta girgiza ta amma ba ta motsi. Suka buɗe murfin motar suka fito da shi suka wurgar. Ɗaya daga cikinsu ya nuna shi da bindiga ya daka masa tsawa ya ce, "Kuɗi." Ashram ya ce, "Babu kuɗi, yau muka dawo ƙasar, babu naira a wajenmu." Rashin samun kuɗi ya saka suka yi masa dukan tsiya da kan bindiga, sai da suka ga ya suma sannan suka lalube shi, suka ɗauke dukkan wani muhimmin abu da yake tare da shi, suka zare gwal ɗin da ke jikin Rumana, suka wurgar da ita waje, suka ja motar suka wuce. Masu wucewa ne suka gansu suka kira jami'an tsaro, ambulance ta zo ta wuce da su asibiti, shi kuma aka shigar da shi surgery. A firgice ta buɗe idanuwanta.
Tare da tsintar kanta da ta yi a bedroom wanda ba bakonta ba ne, hoton Momi ta gani, ta miƙe zaune tare da dafe kanta tana ƙoƙarin tuna abin da ya faru. A take ƙarar bindigun ta fara amsa kuwa a kunnuwanta. Ta toshe kunnuwa tare da fasa ƙara tana faɗin, "Bindiga, za su kashe mu." Momi ta shigo da sauri ta janyo ta tana ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Yayin da Arfat da Sultan suke kuka, Abdulrahman yana tsaye daga bakin ƙofa. Sai ta yi lamo, sai kuma ta yi zumbur ta ce, "Mijina, ya Ashirm yana ina?" Momi ta ce, "Yana asibiti, an yi masa surgery. Kuma insha Allahu da sauƙi." Ta fashe da kuka ta ce, "What? Surgery kuma? Momi, ki kai ni wajensa, ki kai ni wajen mijina." Momi ta ce, "Rumana, yaran nan suna gani, ki daina kukan nan don Allah." Da sauri ta goge hawayenta tare da ware hannuwa, suka rungume ta suna kuka. Arfat ta ce, "Ammi, me ya saka ki kuka?" Sultan ya ce, "Ammi, waye ya saka ki kuka in rama miki?" Ta ce, "Ba kuka nake yi ba, abu ne ya faɗa min a idanu. Ku je ku yi wasa abunku." Abrahaman ne ya fita da su waje. Ta miƙe tana kiciniyar zura takalma ta ce, "Mommy, kika ce wai surgery?" Mommy ta ce, "Eh, sun ji masa ciwuka ne sosai." Ta fashe da kuka tana mai ɗora laifin komai a saman kanta. Ta ce, "Dukkanin abin da ya same shi laifina ne, da na matsa masa muka kasa jiran jirgi muka biyo hanya da mota, ni ce na janyo masa komai." Mommy ta dafa ta ce, "A'a, kar ki ɗora laifin a kanki, kaddara ce wacce take akan kowa." Rumana ta zabura ta zura hijabi ta ce, "Mommy, mu je asibitin." Mommy ta ce, "Okay, amma sai kin ci abinci." Rumana ta girgiza kai, tashin hankali ya saka ko yunwar ma ba ta ji, ta ce, "Mommy, na ƙoshi." Abincin baya mata daɗi a baki, haka Mommy ta tasa ta a gaba sai ta cinye plate ɗaya, ta kora da ruwa, sannan suka kama hanyar asibiti. Rumana fashewa ta yi da kuka ganin halin da yake ciki, ta durƙushe a ƙasa tana kuka. Aisha ta miƙar da ita suka fita, ta zauna a kan benci tana mai ci gaba da kuka. Aisha ta ce, "Ki daina kukan nan dan Allah, insha Allah zai samu sauƙi." Rumana tana mai ci gaba da kuka ta ce, "Ta yaya zan daina kuka bayan mijina ya shiga doguwar suma, ban san inda kansa yake ba?" Aisha ta ce, "Na sani, amma addu'ar ki yake buƙata ba kuka ba." Adil da ke zaune a gefe ya kalli inda suke, sai dai bai ce komai ba. Ita kuwa Nene ko kallon inda suke bata yi ba. Ko da suka gaida ta ma bata amsa ba. Jami'an tsaro sun karɓi statement ɗinta na abin da ta sani, an tare hanya da duwatsu, zai yi reverse suka tare hanyar. Sai karar bindiga, ita kuma a lokacin ta suma. Momi ta miƙe ta ce, "Hajiya, Allah ya ƙara sauƙi, abanta suna kan hanya." Sai a lokacin ne ta samu zarafin amsa mata, shi ma na ganin idanu ne da yake lokacin su Khalifa sun zo, ta ce, "Allah ya kawo su lafiya." "Amin, Rumana, tashi mu je." Rumana ta yi rauro da idanu, Nena ta ce, "A'a Rumana, ba za ki zauna ba, ke ma ba lafiya kike da shi ba." Ta faɗa ne kawai a baki, amma a zuciyarta Rumanan ce ba ta son gani kwata-kwata, kuma ita ma Rumanan ta fahimci haka. Jiki a sanyaye ta miƙe tana tafiya tana waiwayen ward ɗin da yake har suka fita. A ranar Abba da Abba Rabi'u da Dr. Abdulmajid suka zo duba shi, da suka tashi tafiya suka wuce da ita gida. Lamarin da ya so tada hargitsi na mutuwar auren, na rashin mutuncin da Nena take yi, amma sai suka danne zuciyarsu. Rumana ta yi kuka sosai, amma babu wanda ya saurare ta. Ita ma ba lafiya ne da ita ba, kullum ita ce firgita a cikin bacci, idan ta zauna babu abin da za ta yi. Tunda ta koma gida kullum ita ce tunani, idan ta shiga ɗaki ta yi kuka, ta rasa abin da yake mata daɗi. Tana son ganin sa duk da tana kiran Aisha ta ji halin da yake ciki. Amma wani lokacin ba ta sanin halin da yake ciki, ko ta kira Nena ba ta ɗagawa, kuma ba za ta iya kiran Adil ba, ita kuma Aisha tana Katsina, ita ma sai ta tambaya ne take faɗa mata. Jami'an tsaro sun samu nasarar kama 'yan fashi, inda aka gabatar da su a kotu, aka yanke musu hukunci daidai da laifukansu. Sai da ya shafe watanni 4 a asibiti sannan ya farka. Murna a wajen Rumana ba a magana. A ranar sun je Abuja duba shi ne tare da Umma, ta rungume shi tare da fashewa da kuka. Rungume ta yi, shi ma yana murmushi. Sati ɗaya ya ƙara aka sallame shi daga asibiti, ta bi shi gidansu, duk da lamarin ya zo da kace na ce na abubuwa marasa daɗi da mahaifiyarsa take yi. Rumana ta saka abin a ranta ta fara ramewa kafin daga bisani ta yakice komai tana kulawa da mijinta. Suna faranta ran junansu, suka buɗe sabon salo na soyayya. Tunda suka dawo ya saka wa kansa damuwa, abin da ya yi ne yake damunsa na yaudarar ƙaninsa da ya aure ta. Kamar kullum yana zaune ya yi tagumi, ya jima a haka kafin daga bisani ya miƙe yana kaiwa da komowa, ya goya hannuwansa a baya. Ya aikata babban butulci, ya yaudari ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, ya shiga tsakanin su, ya tarwatsa musu farin ciki. Waɗannan abubuwan da suke faruwa da shi suna tada masa hankali. Abu ɗaya ne yake gani shine mafitarsa, sai dai yana ganin idan ya yi hakan bai yi mata adalci ba.
Tana son sa, tana ba shi kulawa, ta yi masa halacci. Waɗannan su ne abubuwan da yake dubawa, da kuma abubuwa na kyautatawa da take masa, da kuma furucinta na farko bayan aurensu wanda yake dawo masa a kai. Tabbas idan ya yi mata haka bai yi mata adalci ba, sai dai kuma wannan ita kaɗai ce mafitarsa. Tana tsaye a gaban closet tana jera kayan guga, bata ji shigowarta ba sai ji ta ya ce, "Jasmine." Ta so ta tsorata, ta dafe ƙirji ta ce, "Ka tsoratar da ni." Ya ce, "Ayya, ayi haƙuri." Ta ce, "Anya kuwa hakan zai faru?" Ta taka inda yake ta rungume shi, ta sumbaci labbansa ta ce, "Barka da dawowa." Ya janyo ta jikinsa yana mai shakar kamshinta ya ce, "Me kike yi ina sallama na ji shiru?" "Sai na saka code sannan na shigo. An yi ma sa'a da ya kasance na san code ɗin. Da sai dai in zauna in yi tagumi a balcony Jasmine ta shanya ni." Ta ware idanu ta ce, "Mutum da gidansa a ce bai san code ɗin ƙofa ba?" Ya ƙara ƙanƙame ta yana shakar ƙamshinta mai tada hankalinsa. Ya kai bakinsa daidai kunnenta ya ce, "Eh, idan matar ta sauya lambobin ba." Dariya ma ya bata, ta dara ta ce, "Ai bata sauya ɗin ba." Ya ce, "Me kike yi?" Ta ce, "Kayan mijina na ɗauka na wanke na kuma goge, shine yanzu nake jera su a closet." Ta ce, "Au, kayanmu, tunda kayanka ai kayana ne." Ya cika da mamaki, sannan suna da masu wanki da guga. Ya ce, "Wa kika tambaya da zaki wannan aiki?" "Babu wanda na tambaya, shi yasa yanzu zan bashi haƙuri har sau biyu. Ka yi min aikin gafara, kana sallama ban ji ba, sannan kuma na ɗauki kayanka na wanke na goge ba tare na faɗa maka ba, saboda kada ka hana ni, ni kuma bana so ka hana ni samun lada." Ya murmusa ya ce, "Allah ya miki albarka." Ta amsa da amin. Ya lakuci hancinta ya ce, "Amma kada ki sake wanki da guga, wannan ba aikin ki ba ne." Ta rausayar da kanta ta ce, "To me aiki na?" Ya ɗaga kafaɗa idanuwansa cikin nata ya ce, "Aikinki a kaina shine ki yi min girki, ki kula da ni, ki kula min da kanki, sannan ki nuna min so da ƙauna, kuma ki faranta min rai a turaka." Ta yi ƙasa da kanta tana dariya ƙasa-ƙasa. Ya ce, "Uhum, kunya ta kike ji?" Ta ce, "Mm." Ya dungure kanta ya ce, "To shikenan, kawo kunyar inganta tunda ta hana ni sakewa da matata." Da sauri ta juya, ya yi sama da ita zuwa banɗaki. Naina kuwa ta ɗauke masa wuta sosai akan dole sai ya rabu da Rumana. Kansa ya ɗauki zafi har ya rubuta mata takardar, amma yanda ta yi masa ya saka ya yaga takardar. Washe gari zai fita, tana zaune a gefen gado tana jiran ya gama shirinsa. Sanye take da atamfa ɗinkin fitted gown. Ta kashe ɗaure samfurin ture ka gatsiya, ta sha kyau abinta har ta gaji. Ya ɗauko stool ya ajiye a kusa da ita, ya zauna yana tsura mata idanu. Yana sanye da kaftani brown da hularsa tangaran. Yana ta faman zuba ƙamshi, ya dafa kafaɗarta ya ce, "Haba mai kyawu na. Jasmine, ki daina damuwa, tafiyar awanni 3 ne kawai zan yi in dawo, amma duk kin tada hankalinki." Ta marerece fuska ta ce, "Ba kai ne ba za ka tafi ka bar ni bayan kuma ka san bana son ka yi min nisa?" Ya murmusa ya ce, "Jasmine, na faɗa miki awa 3 kawai zan yi." Ta make kafaɗa ta ce, "Ni ban yarda ba, kawai ka fasa tafiyar nan." Ya lakuci hancinta, fahimtar rigimar shagwaba ce ya sa ya ce, "Tafiyar nan tana da matuƙar muhimmanci a gare ni." Ta jinjina kai ta ce, "Amma dai ka san ina son ka ko? Don haka ka kula min da kanka, mijin Rumana." Ya ce, "A'a, mijin Jasmine dai." Ta saki dariya ta ce, "Haka ne, ni Rumana mai buhu-buhun suna. Allah ya kiyaye hanya ya tsare." Ya amsa da amin. "Amma kada in tafi ki zauna cikin damuwa, kin ji?" Ta ce, "Murmushinka kawai ya wadatar." Ya sakar mata murmushi tare da ɗaga mata hannu ya nufi ƙofa. "Ya Ashram," ta kira sunansa. Tsayawa ya cak tare da juyowa ya ce, "Na'am Jasmine." Ta ɓata fuska ta ce, "Baka ce min I love you ba." Ya dawo da baya sai da ya sumbaci wuyanta sannan ya ce, "I love you, take care of yourself." Ta sumbaci bakinsa ta ce, "I love you too." Ta miƙe ta raka shi har mota, sai ta ga fitarsa sannan ta dawo. Ashe ashe babu inda zai je, Naina ce ta kira shi, kuma idan ya faɗa mata za ta ɗauki haske, shi yasa ya yi mata ƙarya. Tunda ya shiga gidan Naina take faɗa, kuma ta yi Allah ya isa akan dukkanin wanda ya kai ƙararta. Aisha da Adil suna ji suna gani ana neman kashe auren, amma babu yanda suka iya. Naina ta ce, "Wajen wane boka ta kai sunanka ne da har ina faɗa maka magana ka sake ta amma kana ɓata min rai? Yarinyar da ɗan uwanta ya koro ta ya ƙi maida ta, ita ce kake mannewa?" Ya ce, "Naina, ki yi haƙuri." Ta murtuke fuska ta ce, "Sai ka sake ta, yau sai dai ka zaɓa, ko ni uwarka mahaifiya ko kuma ita waccan mai farar ƙafar, wacce duk wanda ya aure ta masifa da bala'i suke ɗaura aure da shi." Ya ce, "Naina, don Allah ki yi haƙuri." Ta daka masa tsawa ta ce, "Haƙuri ko? To ban sani ba, don haka sai ka sake ta." Ta tasa shi a gaba ta hana shi tafiya ko ina. Rumana ta ji shiru, tana kira bai ɗaga ba, har dare bai dawo ba, sai dai text message ya tura mata akan zai kwana a waje.
Ta cika da mamakin rashin amsa kiran da ya yi da kuma saƙon message ɗin da ya tura mata a maimakon kiran waya. A daren nan bai rintsa ba, yana juya abubuwan da suka faru na ƙauna da halaccin da ta yi masa. Ga kuma abin da Nene take ƙoƙarin tursasa shi akan dole sai ya saki Romana. Idan ya saki Romana bai yi mata adalci ba, domin dukkan abin da zai faru a nan gaba da wanda ya faru a baya shine ya janyo mata. Anya kuwa zai iya haƙura ya rabu da ita? Tana ƙaunar sa fa a yanzu. Idan ya sake ta ya yi mata butulci, idan ya sake ta bai yi mata adalci ba. Adil ya nuna masa halarci duk da abin da ya yi masa akan auren Rumana, amma bai yi zuciya ba, ya kula da shi a lokacin da ba shi da lafiya. Aka ce mugun abu jakada ne, yana ji a jikinsa abin da ya aikata ne yake bibiyarsa a yanzu na yaudarar Adil da ya yi. Kwana ɗaya shiru, haka ma kwana biyu, kai har sati guda. Naina ta gindaya wa Ashram akan bata lamunce ya fita ba har sai ya danka mata takardar Rumana a hannunta. Duk roƙo da magiyar da ta yi masa a banza. Tun Rumana tana tunanin ko baya garin ne, har daga baya ta ɗauki haske ta tattara ina ta ina ta ta koma gidansu. Satinta ɗaya babu wani labari, ranar gab da almuru tana zaune a tsakar gida ta sami kiransa. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ki fito gani a ƙofar gidanku." Tana kiciniyar saka hijabi Umma ta ce, "Waye?" Hawaye ne suka ciro idanuwanta ta ce, "Ya Ashram ne." Umma ta jinjina kai kawai ba tare ta ce komai ba. Rumana ta zura takalmi ta fita, ta hango shi jingine da motarsa. Hawaye ne suka ciko idanuwanta, ta yi saurin mayar da su yayin da gabanta ya tsananta faɗuwa. Ganin Nena a cikin motar, tabbacin zuwan ba na alkhairi ba ne. Nene ta daka masa tsawa ta ce, "Za ka je ka miƙa mata takardar mu wuce ko kuma sai na shiga gidan na yi wa uwarta ɗibar albarka sannan?" Yadda take magana da ƙarfi har Rumana sai da ta ji, ta ɗaga kanta sama ta mayar da hawayen da ke akan idanuwanta. Jiki a sanyaye ta tako har inda take, yayin da tausayinta ya kama shi. Ya zaro farar takarda ya miƙa mata, da damuwa wacce ta bayyana akan fuskarsa da kuma muryarsa ya ce, "Ki gafarce ni, an fi ƙarfina ne shi yasa." Hannunta yana rawa ta karɓi takardar ta juya tana taku a sanyaye kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Ji take komai ya fitar mata daga kai na wannan juyin wainar da rayuwarta take yi da ita. Daga wannan sai wannan, tana jin kamar wacce aka ɗaura mutuwa a maƙoshi na wannan halin tsaka mai wuyan da rayuwarta ta shiga. Ta kusa cimma gate ya kira sunanta, ta tsaya cak har za ta juya sai kuma ta fasa ta shige gida tana mai share hawayen da suka zubo mata. A inda ta bar Umma akan tabarma a nan ta same ta, ta miƙa mata takardar ta ce, "Umma, mahaifiyar Ashram ta tursasa masa ya sake ni." Umma ta karɓa ta ce, "Babu komai, ki zama mai haƙuri da juriya akan ƙalubalen da kike samu a rayuwa. Idan kika jure koman daren daɗewa sai kin dara, har sai kin ji kamar hakan bai taɓa faruwa ba, amma sai kin zama mai juriya, kin ji?" A Suratul Anfal, wacce ta kasance sura ta 8 aya ta 46, Allah mai rahama mai jin ƙai yana cewa, kuma ku yi haƙuri, lallai Allah yana tare da masu haƙuri. An karɓo daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, idan Allah yana nufin bawa da alheri to sai ya jarabce shi. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wannan jarrabawar takan zamo wa bawa wata hanya ta kankarar zunubai. Rumana, duk lokacin da kika ji rayuwa ta yi miki zafi, ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Allah yana sane da ke kuma zai kawo miki agaji, kin ji? Don haka Rumana, da wannan nake so na jawo hankalinki akan ki kasance mai haƙuri akan jarrabawar da kike fuskanta a rayuwarki na mutuwar aure da kuma halin tsaka mai wuya da hakan yake saka ki a ciki. Rumana jinjina kai kawai ta yi ta wuce ɗakinta ta kulle ƙofa tare da sulalewa a ƙasa ta fashe da kuka. Zuciyarta tana mata zafi, tana son Ashram, tana ƙaunarsa, amma sai dai kai kaddara ta yi mata togaciya da shi. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.